Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanda ya ce wa malam, ba a karanta Qur'ani idan ana ruwa? Ana karanta Qur'ani idan ana ruwa. Eh, da sai kai an ce ai shiru ana ruwa. Ai ibada. Malam, babu laifi idan masu mulki da sarauta da wadata sun nuna izza ko girman kai saboda gaba ɗayansu Allah ne ya ara musu sifofinsa? A'a, ai so Allah yake, man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Wanda ya kankan da kai ga Allah, sai Allah kuma ya ɗaga shi. Kenan kishiyarsa, wanda ya nuna shi ne, sai Allah kuma ya kaskantar da shi. So ba a son mutum ya nuna isa, ya nuna fankama, ya nuna takama saboda wata ni'ima da Allah ya masa. Malam, tambaya ta, mantawa na yi ban yi sallar isha ba sai washe gari bayan magariba na tuna. Ni dai a lokacin sai na yi isha'i ne, ko na yi daidai? Eh, dama isha'i za ka yi tunda haka yi salloli biyar. Da malamai sun ce inda salloli biyar sun shiga tsakani, to ita kaɗai za ka yi. In ko a jere cikin salloli biyar ne, wasu suna ga waɗanda suke binta ɗin ya kamata su ma a sake su, amma ba shine ƙauli rajihi ba. Ƙauli rajihi, iya wacce aka rasa kaɗai za a yi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: man nasiya anis salati, man nama anis salati aw nasiyaha falyusalliha idza zakaraha fa innahu lawaqatuha fala kaffarata lahu illa zalik. Kaga ita kaɗai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wacce. To amma wasu na ga tartibi tsakanin salloli ba su kai biyar ba, dole sai an sake. To aka kaga akwai wahala. Mutumin da ya yi salloli huɗu sai kuma ya tuna ashe ta biyar ne bai ba, sai ya sake hudun saboda a jera biyar din. Ai kai wanda ka manta kaɗai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai a hadisi: man nama anis salati aw nasiyaha falyusalliha idza zakaraha fa innahu lawaqatuha fala kafarata lahu illa zalik. Wanda ya ce, malam, ina maka fatan alheri, ina neman addu'a dan yayata da aka yi garkuwa da ita shekaran jiya a Zamfara. Sun ce sai an ba da miliyan 10. Muna nema cewa ma addu'a Allah ya kubuto da ita, Allah ta'ala ya sa wannan al'amari ya zo ƙarshe. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musifa ta garkuwa da mutane. Tambaya ta ce, mun kasance ni da wasu abokaina muna sana'ar gawayi a cikin daji. Mala, ita wannan sana'a ƙa'idarta shine mutum yakan ɗauki kwanaki masu yawa cikin daji ba tare da ya fito gari ba. To malam, mun kasance a cikin wannan azumi muna yin azumi har sai da Ramadana. To malam, mun kasance a cikin wannan a watan azumi muna yin azumi har sai da Ramadana ya wuce. Ban gane ba, sannan muka fito gari. Sai bayan mun fito ne sai muka samu cewa mun ƙara aƙalla mintuna 20 a lokacin sahur ba tare da mun sani ba. To a baya kuka ƙara ko a ciki? Kuma aka kuka gane? Tunda kuna da agogo a cikin dajin, agogo kuma zai nuna muku lokaci ko? Shi dai ɗan adam idan ya tsinci kansa a daji, ai matafiyi ne. Ko? Matafi ma zai iya fasa azumin. Ko a halin tafiya ba ana soke mutum azumi ban da wahala, sallah kuma ta koma ƙasaru, kuma ai jam'i, ai ƙasaru, ai shafa akan hufi, ko ai taqdim, ai jam'u taqdim, ai jam'u ta'khir. Duk ana yin wannan a lokacin tafiya. Tafiya kuma dama irin taku ta neman abinci ita ce ma mai darajar ma. Wanda ya tafi neman abinci tafiyarsa ita ce mai daraja. To kun ga kamata yayi ku samu hukunce-hukuncen tafiya da abubuwan da suke iya taso mutum a lokacin tafiya. Man tahayyara takhayyara. Idan kana daji ka kasa gane lokacin sallah, sai ka ijtihadi. Idan kana daji ka kasa gane lokacin sahur da lokacin buɗe baki, sai ka ijtihadi. Idan kana cikin daji ka kasa gane gabas, sai ka ijtihadi. Ko da ijtihadin ku bai haɗu ba, ai malamai sun ce su huɗu ne a daji mutane, sai aka zo sai wanda ya ce nan ne fa gabas, ɗaya ce a'a ni kwa nan ne, ɗaya ce a'a ni nan ne, ɗaya ya ce a'a ni nan ne, sai aka ce sai a tada sallah a haka. Kowa ya kalli inda yake jin nan ne. Da haka mamu ɗaya na kallon nan a matsayin shi nan ne alƙibla, wannan yana kallon a matsayin shi ne alƙibla, wannan yana kallon a matsayin shi ne alƙibla, wannan yana kallon a kowa akan ijtihadin sa zai tsaya. Sai dai in kun gamsu da na ɗaya ku bi, amma kowa bai gamsu da na kowa ba sai ya tsaya a kai, sai a yi sallah a haka. In an yi ruku'u kowa ya kalli can, in an yi sujada kowa ya kalli can. To kuna zaune a haka kuna sallah haka, sai Allah ya faɗo da wani, sai zai ce kai wannan shi yake kallon daidai, to sai ku juya ku koma can.
Ku jiya ku koma can. Shine man tahayyara takhayyara, wanda ya rude ya zaɓi inda ya fi masa. To idan kuma kun yi sallar lokaci ya fita ba, sai kuka haɗu da wani ko kuka haɗu da wani gari, sai suka ce muku ai nan shine daidai, to in lokaci bai fita ba ku sake sallar, haka malamai suka ce. To haka nan ruwa, kuka tarar da ruwa mai tsarki ne ko ba mai tsarki ba ne, sai da kuka yi alwala kuka yi sallah, so ne zo ya ce ba mai tsarki ba ne, in lokaci bai fita ba sai ku sake, in ya fita shikenan. Duk waɗannan abubuwan an faɗe su a shari'a yadda za a yi su. To kamata ya wanda zai yi sana'ar tafiye-tafiye har ya shiga daji har azumi ya same shi, to ya je ya karanta kitabus safari, littafin tafiye-tafiye da ahkamus safar. Mala, a ja hankalin iyaye su ringa taimaka 'ya'yansu su yi aure. Gaskiya ne ko? Amma yanzu dan Allah mutum ya dora wa iyayensa su yi masa aure, kai me ka tara su? Babanka ya ji da kai, ya ji da kannanka, ya ji da babanka, ya ji da kishiyoyinta, kuma kai ma kuma zai auren ma sai ya ma. Sai dai mai hali ne baban, yana da hali, yana da iko, ya fi ka ƙarfi, ya fi ka kuɗi, ya fi ka arziki, kuma yana da damar da zai taimaka maka. To kaga ko zakkarsa ce sai ya tattara ya baka kai aure. Tunda wanda dama ya riga ya girma an yaye shi, shi an daina ci da shi. Ƙananan yara da mata da iyaye tsofaffi da marasa ƙarfi su ake cewa. Kai kuma babanka ya riga ya sallame ka, ka kama gaban ka, kaga zai iya baka sadaka, sai ka je kai auren da ita, ko ya baka rance ka biya shi daga baya, ko kuma ya baka kyauta, ko ya taimaka. Shi matsalar shi ne wanda kace masa ungo kuɗi kai aure, to wata ranku sai ya zo maka ya ce an yi haihuwa kawo rago, kuɗin haya ya ƙare, kawo kuɗin haya, saboda ka buɗe masa ƙofa tun farko. Duk mutumin da ka ba wa wani, kai wa wani alheri, in ba sa aka ci ba to alherin na ya zama bashi. Duk sanda abu ya taso sai ce ai shi ya ba da sadaki ma, to ko ma ka ce masa ya ba da na rago, ko ma ka ce masa ya ba da na suna, ko ma ka ce masa ya ba da na haya, masanka ta ce ka, ko ma ka ce ya ba da kuɗin yashewa. Da garin sai ka ga abu yayi yawa. An ce duk wanda ya haɗa sallar magariba da isha kar ya kai ya zauna a wurin ko ya shiga gida. Malamu da ba mu da aure fa, a'a, damuna fa ta yi fa. Ja'a shita'u, ja'a shita'u wa indi min hawaijihi sab'un izal qataru an hajatina habasa kinnun wa kisun wa kanunun wa ka'su tala ba'da al-kababi wa kusun na'imun wa kisa. Sanyi fa ya zo, damuna ta zo, wani ya ce a sa a yi masa aure, wani kuma ya ce wani ya yi sallah ina za shi. Wani ya fara yawa ko? Shine mai mukama ya ce ja'a shita'u wa indi min hawaijihi sab'un izal qataru an hajatina habasa. Ja'a shita'u, ya ce ga damuna ta zo, ga sanyi ya zo. Wa indi min hawaijihi sab'un, ni ko na yi shirin maganin sanyi guda bakwai. Izal qataru an hajatina habasa, idan ruwa ya hana muku ta waje. Kinnun wa kisun wa kanunun wa ka'asu ila ba'dal kababi wa kusun na'imun wa kisa. Na'am. Da shita wa indi min hawaijihi sab'un izal qataru an hajatina habasa kinnun, ya ce na farko ina da gida, ko ina da shago, ko ina da gida, kinnun kenan. Wa kisun, ina da jakar kuɗi. Kinnun wa kisun wa kanunin, ga kuma abin dumama ɗaki, ga hita. Nawa kenan? Uku ko? Kinnun wa kisun wa kanunun wa ka'asu dala, ga butar shayi, ga madara, haɗin delegate, bambita da madara da naskafi da bambita da milo. Kinnun wa kisun wa kanu wa ba'adal kababi, ga gasasshen nama. Wa kusun na'imun, ga amarya, wa kisa, ga bargo, ga amarya ga bargo. Yace to ai ta ruwa, ai ta sanyi. Wanda ya ce malam na yi wa budurwa ta ƙarya zan aure ta, Tana so na sosai, ni ma ina son ta, amma maganar gaskiya ba ni da kuɗi. Wannan abin naku ya yawa. Subhanakallahumma.